Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na Kwankwasiya Matakin Nasara. Yau shirin namu ya yi sa'a, ya yi nutso, ya saka fatsarsa, ya kamo wani jigo a cikin tafiyar jam'iyyar PDP ta jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya, wanda ba kowa ba ne illa tsohon kantoma na ƙaramar hukumar Madobi, sannan kuma tsohon board member na Kano Pillars, bayan haka kuma tsohon SA na gwamnatin jihar Kano, tsohon sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC na jihar Kano, bayan nan kuma yanzu ma dai shine sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP na jihar Kano, wato Honorable Sunusi Siraja Kwankwaso. A madadin masu kallo, muna maka barka da zuwa, ranka ya daɗe.
To, barka ka dai, salamu alaikum.
To, ranka ya daɗe, ko me ke tafa da kai a wannan ɗaki namu na shirye-shirye na Kwankwasiya Reporters TV?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai na zo wannan ofis naku na TV mai albarka in daɗa gode muku akan ƙoƙari da kuke yi na ba da goyon baya a wannan tafiyar tamu. Tun daga lokacin da muka bar gwamnati, ba ku yi ƙasa a gwiwa ba, kuke tallata manufofin Kwankwaso da Kwankwasiya da aiki da Kwankwasiya ta yi babu dare babu rana, wanda har shi kankin kansa Madugu uban tafiya, jagoranmu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake gode muku a dukkan lokacin da za a yi taro. In ya ambaci waɗanda zai godewa masu tallata manufofin Kwankwasiya saboda ƙungiyoyin social media daban-daban, amma dai sai ya ambace ku, ku ne mafi mahimmancin da ifi godewa a kowane lokaci. To, ni ma na ga ya kamata in zo wannan guri, domin idan bacin ku, bacin mawallafa, dukkan mutanen da suka bawa wato Kwankwasiya goyon baya da Kwankwaso, to kuna ɗaya daga ciki. In dai za a lissafa mutum uku, na tabbatar in ba ku zo na ɗaya ba, za ku zo na biyu ko kuma ku ƙare a na uku, amma ba za ku yi ƙasa da haka ba. Ni ma na ga ya dace da tun da aka buɗe wannan guri ban taɓa zuwa na kawo muku ziyara ba. Na ce yau in Allah yadda zan shigo wannan guri naku mai albarka domin in gane wa idona in kuma sa muku albarka. Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa, Allah ya taimaki wannan gida na Kwankwasiya Reporters, wannan gidan TV ya ƙara ɗaukaka domin duniya ta san shi, a ce wata rana ma gurin ya fi haka bunƙasa.
Ranka ya daɗe, idan muka kunna nutso cikin shirin namu, za mu tattauna akan tun bayan yanke hukunci na kotu, na kotun koli. Ya kake kallon tafiyar PDP a jihar Kano ko a ƙasa ma gabaki ɗaya, matsayinka na sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP na jihar Kano?
Na'am.
Shin ya gaba ne ko kuma baya yake yi?
Ai wannan harka tamu ta Kwankwasiya, inda ka san gobarar daji haka take. Domin ni ban taɓa ganin ma wani abu wanda yake ya bani sha'awa, ya bani mamaki. Mutane ya kamata a ce an rasa gwamnati su yi kuka kuma su ce sun bar tsarin, amma mutanen Kwankwasiya, kamar yadda wani bawan Allah yi waƙa, ba mu fara don mu daina ba. To, mutanen Kwankwasiya inda ka san ƙara su aka yi, wanda baya sha'awar Kwankwaso da Kwankwasiya za ka ji ya bugo waya ina gaya ma cewar idan Madugu ya zo, a zo a haɗa shi da shi, yanzu zai yi Kwankwaso da Kwankwasiya, domin ya gane a ƙasar nan ba shi da wata mafita wacce ta wuce Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A jihar Kano sun yadda ba su da wani ɗan takara ko wani magajin Kwankwaso wanda za su saka irin Injiniya Abba Kabir Yusuf da shi Kwamarar Aminu Abdulsalamu Gwarzo. Saboda haka mutane suna shauƙi, suna ganin kaman tun da fashi da makami aka yi mana na wannan zaɓen, ba wanda ike kai aka zaɓa ba, an zaɓi haramtacciyar gwamnatin daga matakin ƙasa har zuwa a ƙasa, duka haramtattu ne, wanda ba mutane ne suka ba zaɓe suka ci ba. To, maimakon tafiyar ta yi ƙasa, to ina gaya maka daɗa daraja ta yi, ƙanshi take kamar turare ɗan goma a da, domin na san kai a lokacinka babu turare ɗan goma, yanzu kai wanda ka sani wanda ake fesawa. Amma lokacin da Kwankwasiya take ƙanshin turare ɗan goma, irina da suka san yadda ake yayinsa, to sun san shi.
Ranka ya daɗe, ba sai a ce kamar yadda kotun ƙoli Ta tabbatarwa da shugaban ƙasa kujerarsa da kuma gwamnan jihar Kano, duk wanda suke a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Baya-bayan nan mun ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiya ya jagoranci tawagarsa zuwa ofishin jam'iyyar PDP na ƙasa domin a ƙara bibiyar shari'ar da aka yi. Shin wannan ba za a ce kwantar da magoya baya hankali ake ba, kawai dai ana yi ne don a riƙe al'umma?
Na farko dai, mutanen da suke Kwankwasiya hankalinsu a kwance yake, domin sun fi waɗanda suke da gwamnati kwanciya hankali. Na biyu, rashin kwanciyar hankali a ƙasar nan ba wai ɗan Kwankwasiya ne ba ike da shi ba, a'a, kowa hankalinsa a tashe yake saboda yanayin da gwamnatin take tafiya. Amma wajen ƙara da aka je aka yi ji aka yi, mu ne waɗanda case ɗinmu ifi na kowa kyau a Najeriya, wanda in dai za ka karɓi zaɓe, ƙungiyoyin duniya, Amerika da Afirka, duk ƙungiyoyin da suka zo suka halarci zaɓe sun san ba a yi daidai ba, da irinku 'yan jarida sun san abin da aka yi zalunci aka yi a zaɓen Kano, wanda ya ci zaɓe da ƙuri'a sama da 100,000 shine Abba Kabir Yusuf. Aka samu an haɗu da bara gurbin shugabanmu an sassoke mana ƙuri'u 86,000, amma duk da haka aka ce an kada Abdullahi Umar Ganduje da ƙuri'a 26,000. Suka ce sun kira wannan zaɓe inconclusive, zaɓen da bai kammala ba. Aka zo har aka yi da iskancin da satar da fashin, suka ce sun kada Kwankwaso, sun kada Abba da ƙuri'a 8,000. 26,000 ta yi defeating, amma ba a sanar da zaɓe ba, an ce an kada kai da ƙuri'a 8,000.
Ba sai a ce inconclusive bai kammala ba ne.
Saboda haka Abin da to ai ƙarya ce. Shi yasa na gaya ma cewa an haɗu da bara gurbin shugabanmu an soke mana zaɓe, wanda har zage-zage sun yi da Ali Madaki akan irin wannan, ya je wakiltar jam'iyyarsa, amma ina maganar ya yadda soke can, soke nan, soke nan, saboda shi bai zama ɗan takara ba, saboda shi fi kowa kyau. To ina son gaya maka wannan abin da aka yi da 'yan Kwankwasiya ko da jagoranmu bai ji an ce a yi magana a kan Imo da waɗansu gurare irin su Zamfara ba, to inda aka ce kotun Allah ya isa, da ta tsaya a Allah ya isan, da mu ma da muka ce Allah ya isan shi zai isan mana. Amma tun da an ce a je a yi bibiya, to idan za ka bibiya a kan wani, to kamata yi ka duba jihar Kano. Ko jiya a BBC na ji maganar da shi National Secretary Sanata Ibrahim Tsaure yana magana cewar in dai za a duba zaɓe, to ya zama wajibi ka duba jihar Kano da Kogi. Babu inda aka yi musu abin da aka yi na zalunci da fin ƙarfi irin haka. Kuma idan dai har ba za a canja wannan tsarin ba, to 2023 ko dai mu shirya ko kuma a'a, a haƙura da shiga zaɓe. Amma sai ka fito mun fito, ko a gani wanda zai fi wani ƙarfi. Saboda haka wannan shine dalilin da isa ya ce to in dai har za a duba wa'yansu jihohi, to ya kamata mu ma Kano a duba mu, mu ma 'ya'ya ne, mu ma 'ya'yan jam'iyyar PDP ne. Shine kaga mun yi wannan gangami zuwa ofishin jam'iyya ranar Laraba. To wannan ba dan a riƙe mutane ba ne. Mutumin da yake jam'iyyar PDP Kwankwasiya hankalinsa a kwance yake, kuma kullum addu'o'i suke wa jagora da magoya baya, Allah ya haɗa kansu, Allah ya ƙara ƙarfin gwiwa. Saboda haka tururuwa suke don san wannan harkar. Saboda haka ba za su taɓa wato janyewa ko ka ce wai ka sa sa igiyar zato ba. Ai wa'yancan su suke zama a igiyar zato, suna zaton kamar leɓar raƙumi zai faɗo su tsinta, ba su tsinta ba. Amma ɗan Kwankwasiya dama sadakata ya yadda ya dogara da Allah, ya dogara da abin da yake a gabansa.
To ranka ya daɗe, sai a ce ita gwamnati, musamman mai girma gwamna, iya cewa ya yi wa Madugu Kwankwaso ritaya a siyasa. Duba da yadda yake cewa an wa 'yan PDP 4-0. Na farko a INEC ta bayyana Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kotun tribunal da appeal da Supreme Court duka ta ƙara bayyana shi a matsayin wanda shi ne ya ci zaɓe. To kuma yanzu an ƙara tafiya dai za a duba. Shin ba a gudun a yi 5-0?
Wayannan mutanen da ka lissafa daga kan INEC zuwa kotunan, wane ne kake sa ran zai gama lafiya a abin da imana na zalunci? Wane ne kake sa ran zai samu rahama Ubangiji domin bai kare abin da ya rantse a kansa ba? INEC ita ta fara cutar mu. Tribunal kuma magana ce ta kuɗi. Nawa ne kuɗinka, nawa za ka bayar, nawa za a yi maka hukunci. Saboda haka kaga ai duk wanne suka yi a daidai.
Abin da suka yi shari'a daban, abin da suka yi hukunci daban. Saboda haka kotun kuma Allah ya isa, an rubuta ƙara, an yadda Abba za a ba Kano, Abba za a ba zaɓensa, amma aka zo ba gaira babu dalili ka zo ka ƙi shari'a ba mutum ɗaya, ka ce mutum ɗaya ba da lafiya ba za ka zauna ba. Ka zo kuma mutum biyun nan an ba su umarni su canja wancan hukuncin cikin dare wajen ƙarfe 4 na asuba. Ku canja, sun ce ba zai canji ba. An ce to kar ku je ku karanta. To ba za su je ba, eh, in dai ba za ku je ba, mu ba za mu iya faɗa wancan abun ba. Saboda haka an sa mutum biyar sun zauna da biro kamar yadda kai wancan rubutun, haka suka yi jotting, suka zo suka yi judgment da biro. Tun da kake a duniya, ko jiya na ji an ce kotu ta yi hukunci, sai da ta yi awa ko 4 ne ko 5 ne tana karanta hukuncin wani a tsohon kakakin majalisa ne ko wane ne. Ina ji a jiya an yi hukunci a kai, amma sai an ɗau lokaci ana karatu, an karanta ƙarya da gaskiya. To amma nan da biro ma aka zo ina ma neman me zai faɗa.
To ba a ce ɗan point suka ɗauko wanda shine
Ai ba haka ake yi ba, ai ba haka ake shari'a ba. Shari'a sai an samu, kuma in dai har za a yi ma hukunci a ce kai ba za a zauna ba ba mutum ɗaya, to bai kamata a yi ma hukunci da mutum biyar ba ba mutum biyu. So wa'annan mutanen, in kana neman wa'anda suka saka ƙasa a matsala, suka jefa ƙasa a matsala, kuma za su karɓi sakamakonsu da hannun hagu na gobe kiyama ko sun tsallake a duniya, domin sun rantse za su yi gaskiya kuma ba su yi gaskiya ba. Shi yasa muka tuna irin su Prince Nwosu, irin su Dagogo Jack, irin su Abe Wuski, waɗanda suka gabatar da zaɓe tun daga 79 zuwa har wannan jamhuriyar da muke ciki. Haka aka zo ɗan albarka Jega, wanda shi kansa ya la'anci abin da aka yi a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya, Profesa Jega.
To ba a ce dan ba shi yayi abu.
Ai ko ba shi ba, ya ce sun cuci profesoshi, domin shi yasa wa'yansu suke son cewa ba sa son ma a ce an kira 'ya'yansu pro. Mutum ma yayi profesa ɗin ya ga jama'an kace ma profesa sai sun kui da kai, saboda sun ɓata professors ɗin. Profesa da aka san malamin jami'a da aƙida, ba za a canja ma ra'ayi ba, ba za a canja ma kuɗi ba, kuma su za su tarbiyyantar da ƙasa da 'ya'yan ma ƙasa. Aka samu su ne azzalumai, su suke zalunci, su suke gina zalunci. To in ka tura ɗanka ma ya je profesa ya koyar da shi, ai akwai matsala. Kwada ma ƙaramin dakta ya koyar da shi da a ce da kai profesa ne yake teaching ɗin 'ya'yanka, saboda sun ɓata darajar profesa a Najeriya. A kullum muna kira ga hukumar kula da jami'o'i ta duniya ta duba abubuwan da aka yi a Najeriya, ta ɗau mataki ga dukkan waɗanda suke kiran kansu profesa suka aikata waɗannan abun ba daidai ba, su cire sunayensu daga cikin rukunin profesoshi masu daraja. In ma digirin za su ƙwace, su ƙwace, domin na san komai ina da doka. Amma abin da waɗannan profesoshin suka yi, sun ci mutuncin kansu, sun ci mutuncin Najeriya, sun ci mutuncin 'yan baya waɗanda suke koyarwa, domin su ma ba sa ganin su da daraja. So kake in ka koyar da ɗalibi a ce ya gaje ka, ka shuka abin tsiya, to kuma dan me zaka so ya gaje ka? Yanzu kowa so yake ya zama Kwankwaso, ba don komai ba. Kwankwaso kullum abin arziki yake shukawa, kullum 'ya'yan talakawa, kullum me zai faru, me zai taimakawa talaka da shi, me zai taimakawa mara shi, me zai taimakawa mara ƙarfi. Yanzu duk masu jan cunansa su suke a ƙasa. Shi ya je ƙasa? Bai je ba. Kwankwaso kullum likafarsa gaba take. Muna fatan Ubangiji Allah isa shi ne silar ceton ƙasar nan daga halin da ta faɗa, da a jihar Kano kuma Abba gida gida.
Wannan rabin, idan muka koma baya, tun daga kan turka-turka da aka fara daga jam'iyyar PDP, aka faɗo a APC, aka dawo PDP, har aka zo zuwa wannan lokaci, kuna ganin cewa an haɗa kai da jami'an tsaro da hukumar INEC da kotu, duk kuna ganin ba su daidai ba a wajen yanke hukunci. To ba a ce ku haƙura da tsarin ba, amma sai yanzu na ji ana bullo da wasu waƙoƙi, ba mu fara don mu daina ba, su cewa wai mu makafi ne. Shin ba a ce ku haƙura da tsarin ba tun da ko ina kuna ganin ba a yi muku daidai ba?
Ai kullum, wato ka gane da wani abu, kullum mai fafutukan neman yanci dama ka iya zaci zai ji sauƙi, sai kai faɗa da hukuma, sai kai faɗa da ɓarayi marasa gaskiya, 'yan fashi da makami, waɗanda za su ba sa son ka faɗi gaskiya. Domin ba wai ɗan fashi da makamin da yake tara hanya shi ne mai laifi ba. A wannan nuna ma akai, mahukunta su suka nuna masa, domin su sun zo sun yi fashi da biro, wasu sun yi fashi da bindigar da suke da ita. To kai dan baka da shi ka tara hanya, sai a ce kai ne mai laifi. Waɗannan su ne gindin laifin.
So mu ba mu fara don mu daina ɗin nan ba, maimakon da aka faɗa. Ai dama baka zaton ka samu sauƙi sai dai Allah ya kawo maka ɗauki. Ƙasashe nawa ne suka yi shekaru suna yaƙi? Yau ina suke? Koyi ake da su. Irin su Liberia, irin su Chechnya, irin su Afghanistan, ga hinan har yanzu a yaƙin suke, duk ba fituka suke ta neman yanci. Ba ma fatan mu zama haka, amma in ya zama dole sai mun yi, sai mun yi.
Kenan dai ba ku fara da
Ai ba mu fara don mu daina ba, kuma ba za mu daina ba.
To ranka ya daɗe, ita siyasa da Ganduje da Kwankwaso haka suke, ba wanda ya taɓa tunanin za su rabe. Sannan ga tsohon sakataren shi Kwankwason sanda yake gwamnati, kuma shine shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano, wanda kai ne organizing secretary. To amma yau gashi ya bar tsarin. Shin ba a ce kai ko tuntuɓar ka ne ba a yi ba, ko kuma a'a ta yin da ake bayarwa ne kai bai kai wanda zaka koma can tsarin ba?
Ta Ni dama ba haka nake ba. Ni tarihi na na siyasa ba haka yake ba. Ban fara siyasa don kuɗi ba, ban fara siyasa don a saye ni ba, tunda waɗanda za su saye min ma sun taɓa saya, na taɓa faɗi. Akwai wani mai kuɗi a Zamfara, ta kansa Shekarau ibiyo ina son sai ya saye mu, ya raba mu da Magaji Injiniya Abdullahi. Akwai marigayi Alhaji Bature Ɗan Gwangwan. Akwai wanda bai mutu ba, Bahir Imamu Wali, ofis ɗinsa ina nan gaba, ina nan ina jina. Shi aka zo aka ce an musu tayin kuɗi naira miliyan 100, amma su su ɗau 30 30 su rabu da injiniya, ni a ban 40. Aka ce a kira ni in zo, na je ofis ɗinsa nan Maka, sannan ba a yi maka asibiti ba, a nan Gadon Ƙaya ofis ɗin Bature Ɗan Gwangwan yake, mazaunin Gwale ne. Kowa ya san hasha ta yawa Bature Ɗan Gwangwan waƙa, shine sponsor na Injiniya Magaji, ni kuma ni ne director general na Magaji Abdullahi, kuma Kwankwaso ne ya haɗa da shi. Ba zuwan kaina ba ne, da ƙyar ma aka yaƙo ni daga Tako aka kawo ni gurin injiniya. A raina baya so, amma abin da nake so in faɗa maka, da wannan mai kuɗin izo daga Zamfara, ina ji na ma bai mutu ba, ya ce ga miliyan 100, barbela ki ba sani an kin bukari me za ki ci? Na ce ai ni ba na son, ba magana kuɗi ce ta haɗa da Magaji ba. Alhaji Bature, Alhaji Bahir, in za ku karɓi kuɗin nan ku karɓa, amma ni ba na so, in dollars. Kaga tarihi na mai kyau ne a siyasance. Ba ni da 10,000, na ce me zan da su? Tamu sai ta gan mana da injiniya. Amma injiniya da Gwangwazo ya zo ya ce ni na zo na kawo maka shi, ya zo final apartment a Abuja, na zo tafiya da Sunusi, ka turo min shi. Ya ce a bani wakilcin Alhaji Bature, Bahir Imam Wali, Alhaji Aminu Baba na Begu. Muka je gaya musu cewar wannan yaro ƙanina ne, dama ni na haɗa shi, yanzu mun amfani, na zo da kayana. Shikenan kai Sunusi, komai ake rigimar siyasa, in aka yi sare ma nan aka je aka ɗaure ka sa magani ka warke. Na ce ka yafe mun, ba shikenan ba, ka zo mi tafiya, wa'annan za ka yi mun amfani fiye da dama ni na haɗa ka da su. Ce to a bari mu koma gida mu je mu yi magana da magoya ba. Muka koma ba sisi, duk wanda yake bin injiniya na ɗebo su, muka zo Gandu muka zauna. Ya ce kuɗi za a baku ko alkawari? Na ce kawai wanda ya karɓi kuɗi, a yi alkawarin an gwamnati a tafi da su. Muka taho, wannan ina ja baya, wannan ina ja baya, wannan ina ja baya, ni aka turo ni dama tunda shi ya kai ni ya zo ya karɓo ni, ai sai dai inda ƙarfi na ya ƙare. Saboda haka Ganduje ni fara kwankwasawa ƙofa, ya za a yi ka taho mi tafiya, ko me kake so ka faɗa in ma? Na ce ba na so, ina tare da Kwankwaso. Sannan ya zaga duk sai da ya kwashe kowa, ni kaɗai nake cara a rediyo, sai yan assistant assistant da suka rage mana, Awali na Gero, Kabiru Getso, Kabiru Bichi, Umar Lida, shikenan Garba Miko, su kenan suka rage a exco ɗin wajen 34. So da haka Rabiu Suleiman Bichi shi kansa da ya tafi yanzu ina da na sani. Sauran bayanin duk ba ne ba akan dai doguwa. So da haka ina da na sani. Yau ai ina gaya maka, kafin ya tafi mun gaya masa, kar ka tafi, Kwankwasiya da kake ganin muna binka, mu ne shugabannin Kwankwasiya na farko da su Salisu Ayo. Aka zo ƙarfin mu yawa, oga rushe mu, ya ce kowa ya je a kawo shi daga gida. Kowa aka kawo shi daga gida, har ni ɗin oga ne ya ce ku kawo mun su dawo da Sanusi. Amma muka dawo muna shugabancinta, aka ce Rabiu Suleiman ne Bichi ne shugaba, Garba Hungu mataimakin shugaba, waye kaza waye kaza, aka haɗa team. Kai ya ɗauka wannan mutanen da suke bin sa nasa ne, ba nasa ba ne, na Kwankwasa ne. Yanzu da ya tafi, yau na ya tafi da zuga, ina wanda ake cewa i maza izo gobe za a bashi appointment, ai mukaminsa wani na so za a tafi Abuja, an yi appointment, ya kawo mutane za a naɗa shi appointment ɗinsa da aka yi ma alkawari a Abuja. Har yanzu kaji an naɗa shi, sun tafi to da kowa ba. Matan da ya tafi da su guda biyu, ɗaya ta dawo. Ita Aisha Kaita, zonal woman leader ta national.
Dama Kwankwaso take bi. Da irin yo ai da ya gani ita ai bata zaci ma haka bane. So da haka shi kankin kansa mutumin da izo ina zaune za a yi meeting, aka ce itahi fita ijira. Duk wannan ƙiyayyar da yake wa Kwankwaso a government house da ya koma.
To ranka ya daɗe, duba da lokaci, ya kamata mu karkare shirin nan a nan, domin idan na bari akwai abubuwan faɗa, sai dai in Allah ya sa mun sake haɗuwa nan gaba. A ƙarshe, me fatanka ga jam'iyyar PDP a matsayinka na sakataren tsare-tsare da kuma shi Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da yake takarar shugabancin Najeriya?
Fatana ga jam'iyyar PDP shi na farko dai kira nake ga dukkan mazaɓu, chaptoci, local government da jagorori na gurin, maza da mata, su fita su yanki rijista, ma'ana su sa sunansu a littafi na mazaɓunsu, ko da kati ko ba kati, su zama wato members ne su magoya bayan jam'iyyar PDP. Sannan fata na ga jam'iyyar PDP ta duba matsalar siyasar Kano. Akwai waɗanda suke 'yan jari hujja na siyasa, wato su sai da rigima za su samu wani abu, ma'ana su ce suna jam'iyya amma su makogwaron gwamnati ne, da abin da kai ka duba da opposition kake tafiya. Su magoya bayan su na ciki sun sani, waɗanda suka gane sun taho muna tare da su. Saboda haka ita jam'iyya ta la'akari da wannan dan ganin ta kaɗe irin wayannan bara gurbin, bata ba su dama ba. Dama mu ba su iya shigowa cikin mu ba, mun fi son ma su shigo cikin mu mai zaɓen free and fair election su gani ko mu ko su. Saboda haka na biyun su kuma ina fata ga jam'iyyar PDP 2023 ta duba ta baiwa Kwankwaso ticket yanda zai tsamo Najeriya daga halin da take ciki.
To masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu da mai girma Honorable, sai kuma nan gaba idan Allah ya sa ya sake ba mu dama za mu ɗora inda muka tsaya. Sunana Amir Abdullahi Kima daga Kwankwasiyya Reporters TV. Wannan Honorable ya sami 'yan rakiya har a Honorable Lawan Bora